Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wata sabuwa alkawarin Tinubu a dangane da talakawan Najeriya ta yadda yake nuna wa duniya cewa zai yi daidai da abin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya kuma marigayi Umaru Musa Yar'adua ya yi wajen ganin cewa ya samarwa da talakawa ci gaba, da kuma yanayin yadda ya hango irin yanayin yadda lokacin da Umaru Musa Yar'aduwan ya gudanar da mulkinsa ya so talakawa, haka zalika ya sauko da abubuwa yayin da talakawan suka samu sauƙi na rayuwa. Wannan ya sa har yanzu ba a manta da Umaru Musa Yar'aduwan ba. Akan haka shi ma Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, ya ɗau alƙawari zai daidai da irin abin da shi kansa tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Umaru Musa Yar'adua ya yi, mutane suke yabansa kuma suke sa mai albarka, wanda har gobe idan an ce marigayi Umaru Musa Yar'adua zaka ji talakawa na jin shauƙi wajen ganin cewa ya yi abubuwa da dama wanda kuma suke farin ciki da murna, wanda kuma ba za su taɓa mantawa da irin abin da ya yi ba. Lalle nagari shine na yake sai da kansa, kuma nagari shine irin wanda mutane ba sa mantawa da shi. Kamar yadda Umar Musa Yar'adua mutane ba su manta da shi ba kuma suke mai fatan alheri haɗe da sa mai albarka a dangane da abin da ya yi. To shi ma akan haka yanzu haka yake ganin cewa Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, zai ɗora akan abin da Umaru Musa Yar'adua ya yi wajen ganin cewa talakawa sun samu ci gaba da kuma waɗansu ƙarin abubuwan da yake tabbatarwa da talakawa cewa zai yi. To kafin dai mu je cikin labarin, ku biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa. Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, ya tabbatarwa da duniya cewa ya ɗau alkawari haɗe da ƙudurin ganin cewa zai zaunar da ƙasar Najeriya lafiya haɗe da haɗa kan talakawa wajen ganin cewa tattalin arzikin Najeriya ya dawo haɗe da farin ciki da talakawa za su shiga maras adadi idan hakan ta faru. Duba da yanayin yadda ya gare tunaninsa da kuma nazari da hange akan cewa ya tabbatar da cewa sai mutum ya yi aikin alkhairi sannan ƙasa take alfahari da shi, musamman yanayin yadda ya hango yadda talakawa suke alfahari da tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Umaru Musa Yar'adua, wanda har yau har gobe ba sa mantawa da irin abin alkhairin da ya gudanar a ƙasa Najeriya, wanda Umaru Musa Yar'aduwan ake ganin cewa mutum ne shi mai son talakawa. Akan haka ma waɗansu mutanen suke ikirari da kuma jita-jita akan cewa shine abin da ya kawo ƙarshensa, duba da irin adalcin da ake ganin zai gudanar. Shi ne yasa aka fara barazana da rayuwarsa har sai da rayuwar tasa ta zo ƙarshe. Lalle babu shakka mutane suna alfahari da Umaru Musa Yar'adua a Najeriya, kuma shi ma Bola Ahmed Tinubu yana fatan koda a ce ta Allah ta kasance, ya sa idan an tuno da shi a riƙe masa addu'a haɗe da fatan alkhairi a dangane da irin abin da ya yi a ƙasar Najeriya. Sai dai daga wani ɓangaren na mutane 'yan adawa sun daɗe suna hangi da kuma ganin cewa ai Bola Ahmed Tinubu ko da an zaɓe shi mutum ne wanda ba zai tallafa wa 'yan ƙasa Najeriya ba. Su ji kuma yanzu haka ya zo da tunani kuma bayan yanayin yadda sun mutanen suke tunanin cewa ba zai kyautata wa 'yan ƙasar tashi ba, wanda yanzu ya ɗau alwashi da kuma cin buri da ƙuduri akan cewa dole ne zai kyautata wa 'yan ƙasa Najeriya kuma zai kai su ga wata matsaya wacce take ta alkhairi kuma mai amfani wacce za ta amfane su. Lalle babu shakka mai aikin alkhairi shi kaɗai ne ya san alkhairi, kuma ɗan gaske shi kaɗai ne yake nema wa ƙasa 'yanci da kuma mutane waɗanda suke cikin ƙasar, da kuma yanayin yadda zai nemo wa kan shi ma 'yanci, kuma da tunanin cewa idan ya nemo wa kanshi 'yancin za a ci gaba da yi mai addu'a har abada. Lalle babu shakka Bola Ahmed Tinubu ya ɗau alkawari kuma ana so insha Allah wannan alkawarin na Bola Ahmed Tinubu ya cika. 'Yan Najeriya, wanne irin fata za ku yi a dangane da sabon shugaban ƙasar na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu? Shin za ku ci gaba da taya shi addu'a wajen ganin cewa ci gaba da gudanar da mulkin nasu cikin lami lafiya da kwanciyar hankali ko kuma a'a ne? Muna jiran ra'ayoyinku, comment ɗinku da liking ɗinku yakan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo labaran.